Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cigaban littafinmu mai suna Dima na marubuciya Zahra A. Alƙali tare da ni Fatima Aliyu Zakariya daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi. Kisma ita kuma ba zai yi ta zo ta zauna da sunan jiran mahaifiyarsu ba bayan tana da aure, auren ma da ko wata bai cika ba. A hankali nake buɗe idona amma dishi-dishi nake kallon ko'ina. Sake rufe idon na yi tare da ba da ratan mintuna 2 sannan na sake buɗewa. Kallon ko'ina na shiga yi a cikin ɗakin, wata mata ce ta yi sallama ta shigo. Kallonta na yi ina ƙoƙarin gano wani abu a tare da ita, cike da tsananin farin ciki take cewa ashe kin tashi, to bari malam ya dawo ya sake duba ki. Ni dai kawai kallon mamaki nake bin ta da shi, ni ina son tuno da wani abu ne ma. Me ke faruwa ne da ni? A ina nake? Wace ce ita? Duk shi ne tambayar da nake yi wa kaina, sai dai na kasa fahimtar komai. Abin da zai ƙara tarwatsa komai shi ne wace ce ni? Daga ina nake? Me nake yi a nan? Daga ina na zo? Duk waɗannan tambayoyin shi ne yake yawo a cikin ƙwaƙwalwata. Ina son tuno abubuwa da yawa, sai dai da na fara tunani zan ji kaina ya yi nauyi, daga nan sai barci. Yanzu ma hakan ce ta faru, barci ya sake ɗauke ni. Na yi kusan awa 2 ina barci sannan na farka. Wata yarinya ce ta shigo tana cewa sannu baƙuwa, ya jikin naki, da fatan kin ɗan ji sauƙi. Za ki iya tashi ki yi alwala ne? Ta faɗa tana murmushi. Ni dai kallonta nake ina mamakin yawan tambayoyin da take jefa min. Wanne zan amsa mata to? Samun kaina ne da cewa don Allah wace ce ni kuma a ina nake? Cikin sauri ta kalle ni sai na ji duk jikina ya yi sanyi, ko dai na faɗi ba daidai ba ne. Na ga duk yanayinta ya sauya, na shiga uku, me na yi ne haka? Tashi ta yi ta fita suka dawo tare da wannan matar. Zama ta yi kusa da ni kafin ta ce baiwar Allah, ba ki san wace ce ke ba? Ko kin kamu da cutar mantuwa ne? Mun shiga uku, bari malam ya dawo sai a san abin yi, ta faɗa cike da jimami. Ni dai kawai kallonta nake yi, na rasa fahimtar komai. Zama na yi shiru can dai na yi tunanin gwara in tashi in yi sallar ko Allah zai sa in samu tuno ko ni wace ce. Tashi ne na sa hijabin da ke kusa da ni sannan na fita waje. A tsakar gida na samu wannan matar tana jin rediyo yayin da yarinyar take tankaɗe, sai wata kuma daban tana zaune ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Mama, ko zan samu ruwan alwala don Allah? Ɗago kai tai ta kalle ni sannan ta ce a'a yarinya, har kin fito kenan. Ummu Lulu, ba ta ruwa a buta ta yi alwala. Yarinyar ɗazu ne ta kawo min tare da nuna min kewaye a kan idan ina son shiga. Na gode Ummu Lulu, na faɗa ina son tabbatar da ko ita ce mai wannan suna. Ba komai anty, ta faɗa tana murmushi wanda na lura hakan ɗabi'arta ce. Juyawa ne zuwa inda ta nuna min a matsayin kewaye, komai tsaf-tsaf gwanin ban sha'awa. Hakan na nuna cewa mutane ne masu tsafta. Bayan na gama uzurina na fito na yi alwala a wani gurin da suka keɓe don yin alwala, sannan na shiga ɗaki na shimfiɗa sallaya. Bayan na idar na fito waje inda na samu duk suna zaune a kan tabarma har ɗayar yarinyar wadda na lura akwai girman kai a tare da ita. Hira suke yi tsakanin mama da Ummu Lulu, wani lokacin su sako ni a cikin abin da na sani in yi magana, wanda ban sani ba in yi shiru ko in shiga duniyar tunani. Lokaci zuwa lokaci Ummu Lulu na zuwa duba girkin da ta ɗora. Bayan mintuna 30 ta sauke tare da zubawa a babban tire ta kawo ta ajiye a gaban mama. Sannu da aiki mama ta ce kafin ta kalli ɗaya yarinyar ta ce Asiya, matso mu ci abinci ko? Tunda ba ki da aiki sai danna waya sai kuma ki ci ki kwanta. Ɗan tura baki ta yi sannan ta ce a zuba min nawa daban, amma dai ba zan ci da wannan abar ba. Tsaki mama ta yi sannan ta ce sai ki je ki ɗiba tunda Allah ya baki ƙafa da hannu har da idanun da za ki ga komai da komai. Tana gama faɗa ta ce ku matso mu ci, tana kai dubanta gare mu ni da Ummu Lulu.
Wanda na lura ranta ya ɓaci da abin da Asiya ta ce. Ni dai ban ce komai ba, na ja jiki zuwa kusa da abincin. Sannan muka yi bismillah muka fara ci. Bayan mun gama ci na taya ta muka kwashe komai zuwa inda suka kewaye don wanke-wanke. Cikin mintunan da ba su fi 5 ba muka gama. Duk da cewa ta ce in bar shi za ta yi amma na ƙi. Mama kuma ta shige ɗaki, shi ya sa ba ta san abin da muke yi ba. Dan cewa ta in je in huta kafin malam ya dawo. Ita kuma Asiya har yanzu ba ta ɗebo abincin ba. Da alama tana zaman jiran Ummu Lulu ta zuba mata, shi ya sa. Ai kuwa hakan ne ya kasance. Muna gamawa ta zuba mata ta bata sannan muka shige ɗaki. Wannan ɗin yayarki ce ko kuma ƙanwar mama? Kallo na ta yi kafin ta fashe da dariya wanda ya mata kyau sosai sannan ta ce gaskiya kin cuce ta, wai ƙanwar mama. Dan kin ganta wani iri kamar ta tsofe? Yayata ce kuma ita nake bi, a yanda take harkar karuwanci ba dole ki ganta haka ba. Kowane tsami gaye ya maida ita motar haye. Kuma ni ban ga laifinta ba, laifin iyayenmu na gani da suka zuba mata ido tun tana 'yar ƙaramarta don kawai tsabar soyayyar da suke mata, suka kasa kwaɓarta. A yanzu ta kai shekaru 28, kuma tun tana 'yar 15 ta fara raba wa maza kanta, kuma ba kowa ba ne sila sai mama. Saboda son kuɗi irin nata ta sa ta harkar talla, inda sai ta samo kuɗi take barinta ta shigo gida. Hakan ya sa ta zaɓi waccan hanyar ba tare da kowa ya sani ba sai da ta zubar da cikinta na uku shi ne aka san da abin da take aikatawa. Ni dama baba ya ce babu tallar da zan yi, tunda yana biya mana buƙata daidai gwargwado, don haka karatu zan yi. Ita kuma da ta biye wa mama shi ne ta faɗa cikin gararin rayuwa, duk da haka da na sanin da mama ta yi ba wani na kirki ba ne. Tunda ta bar ta ta ci gaba da zuwa talla. Ana mata juye, yanzu dai ba ta talla amma kuma har yanzu tana bin maza. Kuma ta ƙi aure. Yayanmu Yaro ya so ya aure ta amma ta ƙi, wai saboda shi makaho ne kuma talaka. Da farko yayarmu ya so ya aura, Allah bai yi ba, kuma suna son junansu, ita kuma ganin halin da ta jefa kanta ya sa ya so aurenta amma ta ƙi. Kuma mama ta goya mata baya, wai a cewar su me na sama ya ji balle ya ba na ƙasa. Shi ne aka rufe maganar, ko baba bai san da zancen ba. To har yanzu jiya wa yau ba ta sauya zani ba, tana ta fama. Ga shi duk ta tsofe kamar mai cutar S. Kallonta na tsaya yi kawai ina harhaɗa kalamanta. Lallai Asiya ta riƙa sosai, ta wuce tunanina, kuma mama ta tafka kuskure wanda sai nan gaba za ta yi nadama mara amfani. Shi ma kuma baba bai kyauta ba da ya biye musu ya bar su da son zuciyarsu. Da tun farko ya hana kamar yadda ya hana Ummu Lulu da abin bai yi nisa ba. Ga shi yanzu abin nata ya wuce misali, ta bar tallar ta koma karuwanci hankali kwance, kuma an rasa yadda za a yi da ita. Ice tun yana ɗan ƙarami ake tanƙwara shi. Nata kuwa ya wuce lokacin da za a iya tanƙwasa shi, sai dai kuma wani ikon Allah. Jiki magayi, lokaci na zuwa da za ta girbi abin da ta shuka. Allah ya kyauta ya rufe asiri, amma gaskiya ban ji daɗin labarin nan ba. Kuma su mama suna da hannu a lalacewarta, Allah ya sa ta gane gaskiya. Murmushi ta yi sannan ta ce amin 'yar uwa. Kullum ina mata addu'ar shiriya, ni ma abin nata kullum. Kullum ina mata addu'ar shiriya amma abin nata kullum gaba yake yi. Kwanciya na ina tunanin yadda rayuwar gidan yake. Daga baya kuma na koma tunanin yadda za a yi in tuno ko ni wace ce. Juyawa na na kalli Ummu Lulu sannan na ce na ga alamun kuma ba ku san ni ba kuma ba ku san daga inda na zo ba. Shin a ina kuka same ni? Barin karatun da take yi ta yi sannan ta ce min a ruwa baba ya tsinto ki, ruwan da ke gudana daga farkon gari kuma babban ruwa ne da yake cikin garin Lakwaja, wanda ya shigo zuwa rafin da ke cikin yankinmu. Baba ya je tsinko ganyen maganin da yake siyarwa bayan ya dawo daga aiki shine ya same ki a cikin wannan ruwan. Ya kawo ki gida, sannan kin ci sa'a sosai kike raye, domin duk wanda ya shiga wannan ruwan sai wani ikon Allah yake fito da shi. Da yawa da suka yi kasadar shiga ba su fito a raye ba sai masu sa'a irin ku.
Kuma ina mai tabbatar miki da cewa zai yi wuya ki tuno da ke ko wace ce. Domin tabbas kin haɗu da 'yan ruwa wanda suka goge miki komai daga cikin tunaninki, don kar ma ki iya tuno da siffarsu. Shiru na yi ina ta ƙoƙarin haɗa maganganunta, musamman na ruwan da ta min bayani. Ina son tuno da wani abu amma na ji na kasa. Ƙarshe na fara gani dishi-dishi sai kuma wani irin sarawa da kaina yake min. Hakan ya sa na kwanta tare da barin tunanin da na fara. Ganin haka ya sa Ummu Lulu ta yi shiru, ita ma ta ci gaba da karatunta. Baba bai dawo gida ba sai bayan da muka gama cin abinci, lokacin har an yi sallar isha'i. Kamar yadda ɗazu muka ci ba Asiya haka ya kasance yanzu. Bayan mun gama muka ji sallamar Baba, gaishe shi muka yi ya amsa tare da zama a kan kujerar roba da ke ajiye a gurin. Yaushe baƙuwar ta tashi? Ya faɗa yana kallon gefen Mama. Tun da azahar ta tashi kuma har ta ci abinci ma. Matsalar ɗaya ce kawai, shiru na ɗan wasu lokaci. Shiru ta yi na ɗan wasu sakanni kafin ta ci gaba da cewa, ta manta ko ita wace ce don tambayar mu take ko ita wace ce. Kaɗa kai ya yi sannan ya ce, dama na san za a rina. Da ta samu ta fito a ruwan a raye ma sai ta gode wa Allah. Sauran abubuwan za su zo da sauƙi in Allah ya yarda. Akwai magungunan da na haɗa mata. Sai ta ci gaba da shan su, sannan batun suna kuma za mu rinƙa kiranta da Asma'u. Ina fatan hakan ya yi miki ko 'yata? Cikin jin daɗi na amsa da i Baba, na gode, Allah ya ƙara girma, Allah ya biya ka da gidan aljanna. Sosai ya ji daɗin addu'ar da na yi mishi ya amsa da amin. Magana suka ci gaba da yi da Mama kafin Ummu Lulu ta shiga kicin don ɗauko mishi abinci. Muna zaune a gurin muka ji sallaman wani wanda ban san ko waye ba, kyakkyawa ne amma kuma makaho. Idan ka kalle shi ba za ka yi tunanin cewa baya gani ba, sai ka ga yana lalube ko kuma ka kalli sandar hannunsa. Shi ne za ka fahimci lallai baya gani. Yana shigowa ya iso inda muke. Ya tsuguna tare da gaishe da Mama da Baba. Sannan muka gaishe shi ni da Ummu Lulu. Ita kuma Asiya sai taunar cingom take. Ita kuma Asiya sai taunar awara take tana harare-harare. Ni dariya ma abin ya so bani. Wa ya kula ta da za ta rinƙa harare-harare kamar sabuwar kamu? Bayan sun ci abinci da shi da Malam, ya ɗan jima a zaune kafin ya mana sai da safe ya tafi. Inda na ga Mama ta bi bayansa da harara. Ina ɗaga kai muka haɗa ido da Ummu Lulu. Alama ta mun akan mu tashi mu shige ciki. Ba musu na bi bayanta. Bayan mun yi wa su Baba sai da safe. Shi ne yayanmu Yaro wanda yake zaune da mu. Iyayensa sun rasu tun yana ƙarami, shi ne Baba ya ɗauko shi. Kuma mahaifinsa yayan Baba ne, su kaɗai iyayensa suka haifa, shi kuma shi kaɗai ne a gurin iyayensa. Mu kuma mu uku ne a gurin iyayenmu, da yayarmu da ta yi aure wacce da suka so juna da Yaro. Sai Asiya sannan ni. Tun da aka haife ni na fahimci cewa Mama ba ta ƙaunar Yaro. In taƙaice miki zance, ta sha gwada kashe shi amma Allah bai yi zai mutu ba. Tare da haɗin kan ƙawarta da kuma Asiya ake son kashe shi. Amma da yake an ce zakaran da Allah ya nufa da cara ko me za a yi hakan za a gan shi a bar shi. To haka ne ya faru da Yaro. Sun kasa cin galaba a kansa. Mamaki ne ya rufe ni, haka kawai suke son kashe bawan Allah? To me ya tare musu haka? Ita ba ita take ciyar da shi ba, sai dai ta ce su suke dafawa, amma shi ne za ta saka shi a gaba irin haka? Ni a iya sani na mai kuɗi ko kuma wani da yake samun ci gaba a al'amuransa shi ne ake sa wa ido har a yi ƙoƙarin salwantar da rayuwar shi. To wannan ga shi makaho, bai tara komai ba, bai ajiye ba, bai ba wani ajiya ba. Allah ya kyauta ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Allah ya ganar da ita gaskiya. Na faɗa ina tunanin ko na yi daidai ko ban yi ba. Sai dai na ji tana cewa amin, ni ma abin da nake yawan cewa kenan. Hakan da ta ce shi ya sa na yi ajiyar zuciya. Alhamdulillah ala kulli hal. A nan muka kawo littafin Dima kashi na ɗaya.